Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ni da Abokin Babana. Kashi na 15. Wanda marubuciya Jidda Lawals ta rubuta muke kawo muku shi. A wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Anti Shafa ta fito daga ɗakin da aka bata masauki tana jan hannun Mukulis. Muna zaune a cikin falo bayan mun gama cin abinci, ina gefen Momi a zaune. Kawai muna hira da ita, anti ta ce, "Ummi, zo ki raka ni mana." Na kalli Momi kafin mai da kallo na ga anti. Momi ta ce, "Ni fa ba hana ki zan yi ba, kike wani kallo na, tashi ku tafi mana." Murmushi na yi na tashi na shiga ɗaki na, wandon jeans ne a jikina da shirt. Don haka na saka dogon hijabi na fita muka wuce gidan su anti. A Shagari Road suke, ba su da nisa da inda muke. Don haka tricycle muka yi shata har ƙofar gidansu. Gidan babban gida ne da fat-fat. Mahaifinsu matan shi uku, saboda haka gidansu gidan iyali ne sosai. Anti Shafa ita ce autar uwar gidan Hajiya Maryam wadda ta rasu shekaru 2 da suka wuce. Muna shiga gidan gida ya ɗauki so murnar zuwanta. Da kyar muka samu muka shiga fat ɗin Hajiya Talatu uwar gida halin da ake ciki. Muka shiga har uwar ɗakanta inda muka same ta a kan gado a kimce. Cike da girmamawa muka gaida ta ta wani amsa da ƙyar kamar wadda aka takurawa. Da na kalle ta sosai sai na ga kamanninsu da kayan nan na airport. Na taɓe baki a raina na ce, ashe gado yayi. Ba mu yi minti 10 ba muka tashi muka wuce ɗaya fat ɗin. Ita ɗayar da na ji suna cewa Hajiya Amarya ba laifi, tana da fara'a. A nan sashen nata 'yan sannu da zuwa suka yi ta shige da fice. Sai wajen ƙarfe 10 na dare muka musu sallama. Na saba Mukulis da ke shakar bacci a kafaɗata. Muna fita waje muka jiyo hon da mota a gefenmu muka juya. Wata mota 'yar ƙarama da ita mai kyau, anti ta ce mu je. Haris ne zai kai mu, zai miƙa mu gida. Sai da na turo baki kafin na bi bayan ta, haka kawai na ji kayan bai kwanta min a rai ba. Na buɗe gidan bayan na zauna a gefen anti. Haris ya juyo ya kalli anti. Kafin ya kalle ni ya sake kallon ta, amma dai ina fata ba direba za ku mai da ni ba ko sista. Anti ta ce min, da Allah tashi ki koma gaba ɗiyata. Bayan da na iya na fita na koma gaban, ya tashi motar muka tafi. Babu wanda ya magana a cikinmu har muka isa ƙofar gidanmu, ya yi fakin muka fita. Anti ta ce mishi sai da safe ko? Bai amsa ba sai kallona da ya yi. ‘Yan mata babu godiya ne? Ban san lokacin da na wurga mishi harara ba na juya na wuce abina. Na kula yana fama da ɗan jiji da kai. Anti ta biyo bayana tana ce min wai kar in damu da shi, haka halin shi yake. Ban ma tanka mata ba don a tunanina ai sai ka damu da mutum ne sannan al'amuran shi suke damunka. Sai da muka shimfiɗa da Mukulis sannan na mata sai da safe na wuce cikin ɗakina. Cikin mintuna 15 na gama duk shirin da zan yi na kwanta barci. Washe gari aka fara bikin gidansu Anti Shafa tun da safe ta tafi, ni kam ko wajen bikin balle gaba Momi ce ma ta je. Ina gida da yamma malamin da ke koya min karatu ya zo ya ƙara min. Lokacin Momi ta dawo muka shiga kicin muka girka jollof macaroni da fried chicken. Muna girkin nake tambayar ta Mama Sauda da yake kwana 2 ta sha rashin lafiya. Don haka suka maida ta ƙauyensu, ta ce ai ta ji sauƙi tuni. Dadi ne ya ce ta yi zamanta a can kawai, na gyaɗa kai.
Ni kaɗai ce a cikin falon lokacin da Anti Shafa ta dawo. Na mata sannu da zuwa, ta ce tare muke da Haris, wai yunwa yake ji. Alasa akwai abinci. Na kalli dining na ce akwai, sai dai ban tunanin zai ishe ku ku biyu. Ta ce no, ni na ci abinci a gida. Shi ne wai zai ci abinci don ba zai ci abincin biki ba. Na taɓa baki na ce shi ya sani ai. Anti ta murmushi tare da juyawa don yi mishi iso, ni kuma na leƙa ɗakin Momi na faɗa mata. Ina dawowa falon yana zaune a ɗaya daga cikin kujerun falon. Mukulis yana cinyar shi. Yaron yana gani na ya sauka daga kan cinyar shi ya rugo ya rungume ni. Na tare shi da dariya na ce mun shirya yanzu kenan. Anti ta ce dama shi ai kwana ɗaya ake sabo da shi. Saboda idan anti ne ya sa na kalli sashen da Haris yake. Sannan kawai na ce ban tsaya jiran amsawar shi ba na wuce dining. Na yi serving ɗin shi abinci a plate na kai gaban shi na ajiye. Kan kujera na koma na zauna na ja Mukulis jikina ina jan shi da hira. Ya kalle ni ya ce ‘yan mata baki bani ruwa ba. Sai da na kalle shi kafin na tashi kicin na je na ɗauko ruwa mai sanyi a firij na kawo na ajiye mishi. Ya ce sorry, ba na shan ruwan sanyi. Na ciza leɓe tare da ɗauke robar ruwan. Na je na canzo mishi da mara sanyi na kai mishi. Ya sake kallo na ya ce ba ku da lemo ne haka kamar Fanta ko Peach? Zuwa lokacin na san cewa yana yin abun ne da dalili. Ban ko kalle shi ba na koma na zauna a bina ya kalli anti ya wani lankwashe murya. Anti, lemu nake so. Ta ce bari in ɗauko maka. Wanne kake so? Ya yi saurin cewa no no anti, da girman ki ki ɗauko min lemu haba. Bari yarinyar can ta ɗauko min mana. Ban san lokacin da wani irin murmushin takaici ya subuce wa fatar bakina ba. Lallai ma Haris, wai yarinya. Anti da bata kula ba da game ɗin da yake bugawa ba ta tashi tsaye ta ce, Ummi, dan Allah taimake shi da lemo, bari in rage kayan jikina. Ta shige ɗakin ta, ni kuma na ci gaba da wasana ni da Mukulis. Kallona ya ce baki ji abin da sista ta ce ba, ki bani lemu. Ban kalli sashen da yake ba na ce ai ƙofar kicin ɗin a buɗe take. Na nuna mishi da yatsa, za ka iya zuwa ka ɗauko da kanka. Ba kai ta ba mutum oda ba, ni kuma in biye maka kamar wata 'yar aikinka. Ya wani irin murmushi tare da ɗan shafa gefen wuyan shi. Na ga alama kina da yawan fushi, hakan ya burge ni. A zafafe na jefa mishi harara na ma'ana ya kula da bakin shi. Ya tsuke baki yana jefa na da wani irin kallo. Tsaki kawai na ja na kau da kaina gefe don na kula da neman magana ne kawai yake. Anti ta fito daga ɗakinta ta zauna a gefen Haris. Ganin yadda nake jifan shi da harara ta dube shi cike da tuhuma ta ce, "Me kai mata Haris?" Ya kalle ta kafin ya kalle ni cikin ɗagirgira ya ce me na miki? Tashi kawai na yi na bar musu falon. Dan na kula idan na zauna zai iya sawa in zage shi a gaban yayan shi, abin da ba na so kenan. Ɗakina na koma na fara chatting a Facebook, na ga wani page da wani daga cikin friends ɗina ya liking. Honorable Ibrahim Galadanci Official Fans Page. Cikin mamaki na shiga page ɗin, da gaske Abu ɗin ne a profile pic da aka ɗora. Abu ne ya saka wata shadda sky blue mai kyau ɗinkin Abacha. Shaddar ta yi matuƙar yi mishi kyau, kwarjinin shi da kyawun shi suka fito kamar ka kira shi a hoton ya amsa. Saboda yadda hoton ya ɗauku sosai. Na kura mishi ido na ɗan lokaci kafin na janye kaina, jikina ya yi wani irin sanyi wanda ganin hoton Abu da na yi yanzu ya haddasa min yin hakan. Sai kuma wani tunani da ya ɗarsa a raina, kenan Abu har yanzu yana kan bakan shi akan fitowa siyasa. Ni da na ji shiru kwana biyu ban ji zancen ba na yi zaton ko ya haƙura ne, ashe bai haƙura ba. Kenan idan har na aure shi sai dai in janye ƙiyayyar siyasa da na sa raina. Kenan zan zama matar ɗan siyasa. Murmushi nake yi kamar wata doluwa da na yi wannan tunanin.
Na sake janyo wayata na yi liking ɗin page ɗin. Ranar haka na ɓata lokaci wajen saving ɗin hotunan Abu da suke cikin page ɗin. Sai wajen ƙarfe 12 na kashe wayar tawa na kwanta. Sati 2 tsakani muka koma makaranta, ba wani ɓata lokaci muka shiga lectures ba sauƙi. Ramlat ni ta dawo, muka haɗu da sauran abokanmu muka fara karatu ka'in da na'in ba sassautawa. Wajen ƙarfe 5 na dawo daga makaranta, mai adaidaita ɗin da Nishata ya ajiye na ƙofar gidanmu. Na fito ina ƙarewa jar Renault ɗin da ke fake a ƙofar gidanmu kallo. Ɗan siririn tsaki na ja, sanin mamallakin motar Haris ne. Kwana 2 ya mai da gidanmu kamar wani gidan zuwan shi. Ya saba da su Momi da Dadi sosai cikin ɗan lokaci. Sau tari idan bai je gida ba za ka ji Momi tana jajen shi. Yayin da a gefe guda har zuwa lokacin mun kasa shakuwa da shi. Haris yana da yawan tsokana, ni kaina wani lokaci. Idan yana tsokana ta bana iya jurewa, murmushi kawai nake. Amma yana wuya na mai dariya. Matsalar Haris ɗaya zuwa biyu girman kai da son nuna baban shi mai kuɗi ne, ni kuma yana karatu a ƙasar waje. Gashi bai iya magana ba, magana duk yadda ta zo mishi zai kwaɓa wa mutum ne, ya yi gaba abin shi. Duk da dai na fahimci hakan a jinin shi yake. But amma ni fa san mutane masu halayen Haris ba su cikin 'yan kayana. Kuɗin mai adaidaita na ciro na bashi na wuce cikin gidan, sanye nake da wando jeans pencil da shirt mai tsawo wanda ta sauka har ƙuguna. Na ɗora baƙar riga kimono a kai. Tana ɗaya daga cikin tsarabar da Anti Shafa ta kamin. A hankali na sallama na shiga falon. Haris na zaune a kan kujera. Ya baje shi da Mukulis suna shan tangerine. Gaba ɗaya sun lalata wajen da ɓawon lemu. Yana gani na ya saki murmushi tare da ɗago min hannu. Hai. Harara na jefa mishi na zauna a kan kujera ina ƙoƙarin ɗaukar Mukulis. Da ya zo min oyoyo na buɗe jakata na ciro chocolate ɗin Milk Dairy. Na fasa na miƙa mishi. Haris bai daddara da hararar da na jefa mishi ba ya ce, "A miƙo min nawa to." Ko kallon shi ban yi ba, kawai na juya na ci gaba da abin da nake. Momi ta fito daga kicin hannunta ɗauke da gorar ruwa. Ta miƙo min na amsa tare da ɗauke Mukulis daga kan cinyata. Tana ganin chocolate ɗin hannun shi ta fara mita, "Ummi, na hana ki ba yaron nan chocolate da sweet amma kin ki. Kina so ki lalata wa yaro haƙori tun yanzu ko?" Na ce, "Momi, babu abin da za su mishi yanzu. Bayan haka ma ai idan ya girma zai zub da haƙoran wasu su sake fito mai." Ta harare ni, "Allah ya shirya min ke Ummi. Ban san yaushe za ki girma ba." Haris ya tsilim ya ce, "Momi, kin san wauta irin ta 'yan fara sai a hankali. Musamman ma ita da abin ya haɗe mata biyu, ga faranci ga autanci." Kallon shi ta na yi cike da takaici na ce, "Wai don Allah me matsala ta da kai ne? Ba na shiga harkar ka, ka daina shiga ta fa." Ya wani rausa yadda kai. "Haba Ummi, me na maki? Daga faɗar gaskiya?" Tashi ne kawai na ɗauki jakata na shige ɗaki, kayan jikina na cire. Na duba lokaci na ga da saura kafin a kira magariba. Don haka na fita. Tuni Momi ta gama girki, don haka na yi joining ɗinsu. Da kallon da suke yi min, Momi na tambaya ko ina Anti Shafa. Ta ce ta je gidansu ne ni. Mom ta miƙo min tangerines masu kyau a ɓare an shirya su cikin plate, ta ce Haris ne ya kawo musu su ci. Na saci kallon inda yake zaune, idanun shi fes suna kaina. Muna haɗa ido ya kanne min ido ɗaya, da sauri na janye kaina na ɗora su a kan Momi. Ina kwance ina sana'ar chatting ɗina na ga wata sabuwar namba ta turo min comment akan hotona da na ɗora akan status na WhatsApp.
Ranar da safe. Kayan da na saka ne ranar na yi murmushi, hannuna ɗauke da mug ɗin kofi. Cewa aka yi, "Kin yi kyau sosai, kyakkyawa Nafisa." Na ɗan yi frowning tare da tura wane ne, ba a ɗauki lokaci ba na ga reply. Hoton Haris ne ya wani kashe ido ɗaya yana murmushi, da alamun a lokacin ya ɗauke shi. Tsaki na ja na tura mishi, "Menene? Me kake wani bina?" Bai turo amsa ba, na taɓa baki na ci gaba da chatting ɗina. Waya na yi ƙara, lambar ce, da haka ban fasa ɗauka ba. Ina kara ta kunna, muryar Haris ta doki dodon kunne na. Ba a taɓa jifa na da kalma mai muni a rayuwa irin wannan ba, amma na ji daɗin sunayen. Ban sani ba, ƙila na cancance su ne. Na yi rolling idanuna kamar yana gabana na ce, "Me na kira na da daren nan?" Ya ce kawai dai zai fara magana sai ya ce, "Manta kawai. Amma fa na ga kina wani shashshare ni tun da na shigo rayuwarki Nafisa, saboda me? Maybe ko kina tsoron ki faɗa soyayya da ni ne ko?" Wata mahaukaciyar dariya na saki har ina ƙwarewa, "Ka daina min wannan wasan. Kai ba irin wanda nake so ba ne. Rashin zama kusa da kai da bana yi nake share ka kawai. Ba wai tsoron faɗa tarkon so nake ba, wani shirme kake faɗa. Kawai dai ni bana ciki da irin ɗabi'unka ne, ba su yi min ba." Ya ɗan yi shiru, cikin raina na ji babu daɗin maganar da na mishi. Sai dai Haris yana shigar min hanci da kudindine da yawa, shi yasa gwanda na taka mai birki. Gyaran murya ya ce cikin murya mai sanyi kamar ba tashi ba, "Na yi alkawarin zan zamo duka yadda kike so Nafisa, na miki alkawari. Kuma ina ƙalubalantar ki a kan haka." Bai jira amsa na ba ya kashe wayar ya bar ni da waya a hannu baki buɗe cike da mamakin maganganun shi. Washe gari sai ƙarfe 9:15 na fito daga ɗakina. Ina shirin cikin shirin makaranta saboda ranar ƙarfe 10 nake da lecture. Na momi da anti Shafa sallama na fita shiru ina tsaye a bakin titi. Babu alamun wucewar abin hawa. Na ƙara hangar tsawon titin da zai sada ni da babban titi inda zan samu bus. Na tabbata idan na ce sai na fita bakin titi zan makara ne. Na ƙara duba agogon hannuna, ƙarfe 9:30 ta wuce. Na ɗan yi siririn tsaki tare da ɗaga ƙafa na fara tafiya. Ina tuhumar kaina dalilin da yana na ajiye direba kamar yadda Daddy ya so tun farkon shiga ta Kaduna Poly. Ni kuma na ƙeƙashe ƙasa na ce a'a. Motar Haris kawai na gani a gabana kamar wanda aka jefo daga sama. Ya tsaya daidai saitina tare da zuge gilashin motar ya leko da kanshi waje. "Za ki shigo na rage miki hanya, 'yan mata?" Ban tsaya neman magana ba, na zagaya ɗaya gefen na shiga. Ya ja motar muka fara tafiya. Sai da na mula na mule sannan na ce mishi, "Ka tashi lafiya?" Ya murmushi, "Kamar yadda kika tashi ba." Daga haka ya ja bakin shi ya shiru har muka isa makaranta. Ba ƙaramin jin daɗin hakan na yi ba, yana yin fakin na buɗe murfin motar na fita. Ɗan dukawa na yi ina kallon shi yayin da shi ma kallo na yake, na ce, "Na gode." Kawai jinjina ya min da hannu. Koyaushe kamar yarinya, yaushe za ki gama lectures? Na ce da insha Allah. Ya ce, "Idan na samu lokaci zan biyo in ɗauke ki." Na ce, "No, kar ka yi haka." Bai amsa ba ya tashi motar shi ya tafi. A lokacin ni ma na juya na tunkari hall ɗin da za mu zauna domin mu yi lecture. To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx.
Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.